Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai kasuwar musanyar 'yan wasa za mu sake fantamawa. Duba da cewar a halin yanzu shine abin da ya fi jan hankali kuma shine inda kowa ke buƙatar bayani dangane da ƙungiyarsa. Musamman magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ƙungiyarsa take ci gaba da zawarcin ɗan wasa Mykhailo Mudryk a daidai wannan lokaci. Duba da cewar wannan wato bayani dangane da wannan ɗan wasa shine abin da ya mamaye kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan Janairu, ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin dai a daidai wannan lokaci akwai bayanai da muke ɗauke da shi dangane da ita tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kan wannan ɗan wasa Mykhailo Mudryk. Kazalika akwai wasu sahihan bayanai ma da suke fitowa dangane da makoman ɗan wasa João Felix, wanda shi ma tuni muka ƙungiyar ta Arsenal ana ci gaba da alakanta ta da wannan ɗan wasa. Kazalika ma dai muna ɗauke da bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a kasuwar ta musanyar 'yan wasa a inda take ci gaba da fafutuka. Kazalika ma dai akwai bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, duka dai a cikin wannan tattaunawa. Duk za mu duba na tsanaki dangane da waɗannan jerin ƙungiyoyi a yayin da bayanai ke ci gaba da kai kawo dangane da waɗannan jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. To mu faro da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda ko shakka babu dukkaninmu muna sanar da cewar ƙungiyar ita ce kan gaba a cikin jerin ƙungiyoyi da ke yunkurin ɗaukan ɗan wasa Mykhailo Mudryk a daidai wannan gabar. Yayin da ya tabbata cewar ƙungiyar ta Arsenal a cikin wasu rahotanni tuni ta kulle yarjejeniya da wannan ɗan wasa, a yayin da ɗan wasan ke da sha'awar sauya sheka zuwa ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan gabar. A halin yanzu dai, kamar yadda ka sani, kuɗi ne da za a biya dangane da wannan ɗan wasa, wanda tuni mun gaice ƙungiyar ta Arsenal ta yi tayin fam miliyan 55 tare da kuɗaɗen ƙari, kuma tuni ƙungiyar ta Shakhtar ta yi watsi da wannan tayin an ganin cewa ta ci gaba da ajiye wannan ɗan wasa, yayin da bayanai suka tabbatar da cewar ƙungiyar ta Shakhtar tana ganin cewar ɗan wasa Mykhailo Mudryk ya mafi ɗan wasa Anthony, kuma suna ganin za su buƙaci kuɗin da ya fi na Anthony, yayin da suke buƙatar fam miliyan 88 saɓanin fam miliyan 85 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta biya ya ɗaukan ɗan wasa wato Anthony da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata. To mai sauraro, a daidai wannan gabar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ita ma tuni ya tabbata cewar tana shirin shiga tattaunawa da ƙungiyar ta Shakhtar dan ganin ta ɗauki ɗan wasa Mykhailo Mudryk a daidai wannan gabar. An bayyana cewar dai karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City shine wasan da mahukunta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shakhtar za su dangana filin wasa na wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kenan, wato Stamford Bridge, dan ganin sun tattauna da mahukunta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kan wannan dan wasa. Tuni dai tabbata cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ita ce kan gaba a cikin jerin kungiyoyi da suke yunkurin ɗaukan wannan dan wasa Mykhailo Mudryk, ko shakka babu. To bayani dai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal shine ba ta da shirin biyan irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shakhtar take buƙata. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal yake son zuwa, tunda mun ga wato sakamakon bayanai da suka fito a baya bayan nan ga ɗan wasan ya kalli karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brighton. Duba da cewar tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta wato Brighton, ko ce tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Brighton a daidai wannan gabar da Zabi, tsohon mai horas wansa ne a ƙungiyar ta Shakhtar, ga kuma Mikel Arteta, wanda ana ganin shine mai horas wanda zai ci gaba da jagoransa idan ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Hakan ya sanya wallafa hotunan waɗannan masu horaswa guda biyu a wato shafukan nasa ta sada zumunta, wato shafin Instagram, inda ya bayyana cewar waɗannan masu horaswa ne masu nagarta. Ƙungiyar dai ko shakka babu, in dai zamu tafi da waɗannan bayanai, dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal yake son danganawa. In ka dubi waɗannan bayanai da suke ci gaba da fitowa, kuma Arsenal din ina ganin a daidai wannan gabar za ta yi yunkuri dan ganin ta inganta ɓangaren 'yan wasan gabanta, tunda mun gani karawarta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, bayanin fa a bayyane ke karar a fili cewar ƙungiyar ta Arsenal yana buƙatar wasu jerin 'yan wasa a ɓangaren tsaron wato tsira ƙwallo wanda za su shigo cikin ƙungiyar su tallafa mata dan ganin ta ci gaba da samun nasarori a wasanni. Duk da cewar ta yi wasa da damanta da samu na bada tazaran maki 10 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, to fa duk da haka ƙungiyar tana saman teburi tazarar maki 8, kuma in har Manchester City ta ci nan ne za ta rage tazarar. To hakan ya sanya take yunƙurin komawa kasuwa in ganin ta ƙara jerin 'yan wasan gaba a cikin tawaganta wanda za su inganta ƙungiyar sun sama mata nasara. Mun ji bayanai da suka fito a baya bayan nan na cewar ƙungiyar ta Arsenal ta ƙara matsakami don ganin ta ɗauko ɗan wasa wato João Felix da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, wanda ina ga baya rasa nasaba da waɗannan bayanai da suke fitowa na cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shakhtar ba ta da shirin cefanar da wannan ɗan wasa akan kuɗin da ya gaza fam miliyan 88 da take buƙata kan ɗaukansa.
Ko shakka babu dan wasan yana da aniyar dangana wa Arsenal, yana son dangana wa Arsenal, yana son aiki ƙarƙashin jagorancin Mikel Arteta. Amma fa sai dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shakhtar tana buƙatar maƙudan kuɗaɗe kan wannan dan wasa saboda nagartansa da suke gani da kuma iyakar iyawarsa da suke gani yana da shi a duniyar ƙwallon kafa. To za dai mu jira mu gani dangane da ƙungiyar ta Arsenal, shin ya abubuwa za su kasance, tunda mun ga bayanai da suke fitowa wanda suka nuna cewar jami'in wannan dan wasa Joao Felix, wato Jorge Mendes kenan, ya kwana yana tattauna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid dare gabaki ɗaya suka ƙarar mankas dan ganin cewar ya samu ya fidda hanya da ƙungiyar ta Atletico Madrid za ta amince da shi kuma ta amince da duk wani tayi da za a kawo dan ganin ta ce fanar da Joao Felix. Joao Felix dai karar a bayyane ki a fili cewar mu'amala da ke tsakaninsa da mai horaswa Diego Simeone akwai matsala, wanda hakan ya sanya ƙungiyar ta wato Atletico Madrid take buƙatar cefanar da shi. Atletico Madrid tana buƙatar akalla ita din ma euro miliyan 100 da kan wannan dan wasa Joao Felix saboda irin kuɗi da suka zuba a ƙasa a shekarun da suka gabata don ganin sun cefano Joao Felix. Duk dai baya rasa nasaba da bayanai da ke fitowa dangane da dan wasa Mykhailo Mudryk a daidai wannan lokaci. A ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ban san me yake damun Chelsea ba. Kowane dan wasa da yake kasuwa a halin yanzu Chelsea tana buƙatar sa, sai dai ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da ke kusa da ita ba su duba sun ce suna buƙatar ta ba, buga suna buƙatar wannan dan wasa ba. Ban san me mahukunta a ƙungiyar suke tunani ba, ban san mutanen da ke bibiyan jerin 'yan wasa a nahiyar Turai na ƙungiyar ina hankalin su yake ba. Daga zaran an ce ga wani dan wasa mai makudan kuɗaɗe, kawai sai su dangana suke suna buƙatar sa, sai kuma su ce fano shi su kawo ba tare da ɓata lokaci ba. Ban san wato me mai horaswa Graham Potter ake tunani na ganin cewa yana buƙatar a kawo masa dan wasa Mykhailo Mudryk a daidai wannan gabar ba. Mudryk ɗan wasa ne da ke taka leda a ɓangaren gefe da gefe ta wajen zura ƙwallo. A halin yanzu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana da jerin 'yan wasa irin su Hakim Ziyech wanda kullun suna benci, Conor Gallagher kullun suna benci, Ruben Loftus-Cheek kullun suna benci. Ga ɗan wasa Raheem Sterling wanda shi kadai ne a iya cewa ke taka leda akai akai, sai kuma Mason Mount wani lokaci, sai Kai Havertz. In ka duba ɓangaren lamba 9, gurbin lamba 9, Pierre-Emerick Aubameyang ɗan wasa ne wanda kullun yana benci, duk da cewar Chelsea ba ta da wani ɗan wasa lamba 9 mai nagarta a halin yanzu, tunda Armando Broja shine dan wasan da mai horoswa Graham Potter ke ganin zai bashi abin da yake buƙata, kuma ya zo ya samu rauni. Maimakon Chelsea ta mayar da hankali kan cefano dan wasan gaba mai nagarta na gaske wanda zai zo ya tallafa mata, a ita fa damuwanta wani abu daban ne. Gashi ta bayyana cewa a shirye take dan ganin ta biya makudan kuɗaɗe fam miliyan 105 don ta ɗauki ɗan wasa Enzo Fernandez da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica. Bayanai kenan da ke fitowa wanda Chelsea ta bayyana aniyar ta na ganin cewa ta biya kuɗin, wato cikin yanki sashe-sashe na kuɗin za ta biya nan da wasu 'yan shekaru don ganin ta kammala biyan kuɗaɗen gabaki ɗaya, inda ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Benfica ta bayyana cewa in bata san zancen ba, damuwanta ita shine a danne mata fam miliyan 105 kuma a ɗauki ɗan wasa Enzo Fernandez a daidai wannan gabar. To ga dai Chelsea ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Benfica suna tattaunawa kan ɗan wasa Enzo Fernandez wanda ya dangana ƙungiyar ta Benfica akan kuɗin da bai fi fam miliyan 8 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato River Plate na ƙasar Argentina a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata a baya bayan nan. Rawar gani da ya taka a gasar cin kofin duniya shine ya sanya aka ƙara wato darajarsa, kuma ake ganin cewa kuɗinsa ya kai kusan fam miliyan 105 wanda ƙungiyar ta Chelsea take shirin biya a daidai wannan gabar kan wannan dan wasa Enzo Fernandez a daidai wannan lokaci. Ko shakka babu dan wasan ya taka rawar gani a gasar cin kofin duniya tun daga shi ya lashe gwarzon dan wasa a wannan gasa na cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Amma fa ina ganin gasar ajin Premier ba gasar cin kofin duniya ba ne, wanda tuni muka ga bayanan da ke fitowa wanda ake nuna cewar dan wasan fa akwai kungiyoyi da dama da ke zawarcinsa, amma kuɗin ne matsalansu. Amma Chelsea ita ba ruwanta. Kuma abin da nake tsorace ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea shine tana kashe kuɗi, tana ta ci gaba da kashe kuɗi, tana ɗaukan 'yan wasa, ba ta lissafin abin da zai je zo. A halin yanzu a mataki na 10 take a teburin gasar ajin Premier, kuma za ta kara da Manchester City. An fa Chelsea ba ta dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa ba, za ta zama ƙungiyar da ta yi amfani da kasafin kuɗi na wata ƙungiyar da ke taka leda a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai saboda kuɗaɗen shiga da za ta samu, yayin da kuma ba a gasar da cin kofin zakaru take ba, a gasar Europa watakila take ko a gasar Conference. Kaga kan ya bar ta a cikin mataki na ƙalubale, kamar yadda Manchester United take a halin yanzu. Ta kashe kuɗi ta ma kamar ƙungiyar da ke cikin gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai saboda irin kasafin kuɗi da take tsammani daga babban gasan, amma sai dai a gasar cin kofin Europa take, kuma kuɗin da za ta samu ba zai kai wannan ba, wanda hakan ya sanya a halin yanzu Manchester United din ta gagara motsawa dan ganin ta maye gurbin dan wasa Cristiano Ronaldo ma wanda a baya bayan nan ya bar Manchester United. Ba a ma maganin jerin 'yan wasa da suka fita a kasuwar 'yan wasa da ta gabata irin su Edinson Cavani wanda suka bar Manchester United, ba a mai gurbin su ba.
Duk da cewa United ta ce fano ɗan wasa wato Casemiro, za a iya cewar an mai gurbin Nemanja Matic, amma jerin 'yan wasa 12 ne suka fita, aka mai gurbin su da shida, wanda tuni muka ga mai tsaron raga shi ma, wato mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, Martin Dubravka, ya koma ƙungiyar ta Newcastle United a daidai wannan gabar saboda ƙalubalen da ke cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Dangane da ƙungiyar ta Manchester United, tunda bayanin ya riga ya shigo bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, tuni muka ga bayanan da ke fitowa na cewar ƙungiyar fa ta koma kasuwa dangane ta mai gurbin Cristiano, kuma Erik ten Hag ya riga ya bayyana na karara a fili cewa Manchester United tana buƙatar ɗan wasan gaba wanda zai shigo tallafa mata. In alakanta United da ɗan wasa Randal Kolo Muani na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa da wato Borussia Mönchengladbach, da kuma ɗan wasan da aka alakanta ƙungiyar ta Manchester United da shi, wato Olivier Giroud, wanda shi ma ana ganin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United za ta iya yunkurawa don ganin ta kawo shi ya mai gurbin wato Cristiano Ronaldo a cikin wannan tawaga. Ga kuma mai tsaron raga Jack Butland, wanda shi ma an bayyana cewa United ta shiga tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Crystal Palace dan ganin ta kawo shi ya mai gurbin Martin Dubravka a daidai wannan gabar. Bayanai kenan da ke fitowa dangane da ƙungiyar ta Manchester United, wanda ko shakka babu Erik ten Hag yana jin tsoro da zaran an rufe kasuwar 'yan wasa, Anthony Martial ko kuma Marcus Rashford, in ɗaya a cikin ya samu rauni, kaga akwai kuma ba a cikin ƙungiyar, wanda ko shakka babu Ten Hag yana da gaskiya. Akwai aiki a gaban Manchester United na ganin ta kawo wani ɗan wasan gaba a wannan kasuwa, sakamakon cewar fa abubuwa na ci gaba da tafiya, kuma kasuwar ta ɗan fara ɗaukan hanyar yin nisa, tunda yanzu an kai 4 ga watan Janairu. Daga zaran an fara maganan biyar, shida, ana kai 10 fa kenan magana ya riga da ya ƙare a daidai wannan gabar. Dole United tare da mahukuntanta sai sun yi motsi da wuri-wuri don ganin cewar sun yi wato yunkuri don ganin sun ka ɗan wasan da zai tallafa musu daga benci, musamman a ɓangaren zira ƙwallo a wato ɓangaren gaba dangane da ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan gabar. Kamar yadda ka ji ma dai, Chelsea na shirin wato komawa don ganin ta yi yunkurin ɗauko ɗan wasa wato Enzo Fernandez ɗin, kamar yadda ka ji na faɗa. Ga kuma bayanan da ke nuna cewar ita ma Manchester United ɗin, ɗan wasa Marcus Thuram na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Mönchengladbach yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da take ganin za ta ɗauko don ganin ya mai gurbin Cristiano Ronaldo, wanda ko shakka babu bayan tafiyar Ronaldo mun ga mai horaswa Erik ten Hag hankalinsa ya kwanta, ba matsin lamba na cewar yau yayi jadawalin 'yan wasa, babu wani ɗan wasan da za a yi ta kai kawo a cikin wato shafukan sada zumunta da kuma kafafen yada labarai na cewar babu shi a cikin tawagarsa, kuma babu ɗan wasan da yake ganin yanzu a halin yanzu a Manchester United din dole sai ya sanya shi. Ga kuma Casemiro yana taka rawar gani ko shakka babu a wannan kakar ƙungiyar ta Manchester United. Bayani kenan dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan gabar a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. A yayin da idan kuwa muka tsallake ƙungiyar ta Manchester United mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda bayanai sun fito a ƙungiyar ta Liverpool cewa ɗan wasa Virgil van Dijk ya samu rauni, kuma da yiwuwar zai iya rasa karawar wasanni guda biyu da ƙungiyar ta Liverpool za ta fafata a gasar cin kofin FA da kuma gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ta Liverpool a halin yanzu tana fuskantar ƙalubale musamman a ɓangaren tsaron baya ko shakka babu. Duba da cewar ƙungiyar fa a wannan kakar abubuwa sun rincaɓe mata ba kaɗan ba, amma ana ganin cewar Virgil van Dijk yana wato raunin da ya samu zai ƙara sanya ƙalubale a ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ta wato Liverpool kenan, tun daga korafe-korafe da aka yi ta yi na cewar a hutun rabin lokaci aka sauya Van Dijk, amma Ibrahim Konate ya gagara tsare tsaron bayan da ƙungiyar ta Liverpool tare da Joel Matip, inda aka zira musu ƙwallo uku a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford. To dai dan wasa Cody Gakpo, Robert Firmino da kuma ɗan wasa James Milner a shirye suke dan ganin sun dawo sun tallafa a ƙungiyar ta Liverpool a wato karawar da za su yi a wato gasar cin kofin FA a ranar 7 ga watan Janairun shekara ta 2022 da muke ciki. Yayin da ƙungiyar ta Liverpool dai har yanzu babu wani bayanai da ke fitowa dangane da ɗan wasa Diogo Jota da kuma ɗan wasa wato Luis Diaz, wanda tuni muka ga mai horaswa Jurgen Klopp ya matsa kaimi dan ganin ƙungiyar ta ce fano Cody Gakpo kuma ta kawo shi, inda ɗan wasan shi ma a shirye yake a halin yanzu dan ganin ya taka leda wasansa na farko karawar ƙungiyar ta wato Liverpool da ƙungiyar da za ta kara da ita a gasar cin kofin FA a ranar Asabar mai zuwa. Za mu jira mu ga bayanai dangane da ƙungiyar ta Liverpool a kasuwar ta musanyar 'yan wasa tare da mai horar da ita Jurgen Klopp da kuma jerin 'yan wasa da na lissafo, wanda a halin yanzu ake ci gaba da kai kawo dan ganin ƙungiyar ta Liverpool ta wato shawo kan abubuwa. Kazalika dai mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Mikel Arteta, ya bayyana cewar ƙungiyar ta Arsenal a halin yanzu ba za ta yi wasa da kowane kasuwar 'yan wasa da za ta samu ba, duba da cewar tana gini ne na musamman dan ganin ta tunkari manyan mashahuran kungiyoyi a nahiyar Turai dan ganin ta samu nasarori daban-daban a wasanni. Ko shakka babu Arsenal tana taka rawar gani a daidai wannan gabar kuma tana ƙara yunkuri Ganin ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila karo na farko tun shekara ta 2004. To, aiki dai a gaban Mikel Arteta tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da jerin 'yan wasansa, wanda ko shakka babu a wannan kakar abubuwa sun inganta kuma an samu ci gaba matuƙa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci a wannan kakar wasa, tunda ba mu yi tsammanin cewar ƙungiyar ta Arsenal za ta tsallake har ta kai matakin da take na saman teburi a wannan mataki na watan Janairu ba, inda karo na ƙarshe da ƙungiyar ta Arsenal ta makale a saman teburi a watan Janairu, ƙungiyar dai tun kakar da ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba tare da an doke ta ba a wato wasanni da ta fafata a gasar gabaki ɗaya. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal mu dangana birnin Madrid, inda bayanai da ke fitowa daga birnin Madrid sun nuna cewar fa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana ganin cewar Jude Bellingham fa kamar mallakin ta ne, kamar yadda rahotanni suka fito a baya bayan nan. Bellingham dai har yanzu babu wani bayani da ke fito a hukumance dangane da makomarsa, inda Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid su ne jerin kungiyoyi guda biyu da rahotanni suka fi kai ka a kansu akan wannan mashahurin ɗan wasa wato Jude Bellingham. A daidai wannan gabar, Borussia Dortmund na buƙatar akalla fan miliyan 100 don ganin ta ce fanar da shi wa duk wata ƙungiya da take buƙata. Amma sai dai har yanzu babu wata ƙungiyar da ta zuba kuɗi a ƙasa ta ce Borussia Dortmund gashi. Real Madrid tana ganin cewar jerin 'yan wasa da take da su matasa irin su Tchouameni da suka ce fano daga Monaco, wato dan wasa Vinicius Junior, Rodrigo da kuma Eder Militao na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil, suna ganin waɗannan 'yan wasa za su ba Jude Bellingham ƙwarin gwiwa na ganin ya dangana Real Madrid, saboda me? Waɗannan 'yan wasa ga baki ɗaya sa'anninsa ne. In ya dangana shiga cikin su, kamar Real Madrid din tana shirin gina wata ƙungiya ne mai ɗauke da mashahuran 'yan wasa masu nagarta, kuma hakan yasa take ganin za ta shawo kan ɗan wasa Bellingham dan ganin ya dangana Real Madrid a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu gani kan wannan ɗan wasa wanda rahotanni suke ci gaba da kai kawo dangane da makomarsa, ɗan wasa Jude Bellingham. Kazalika kuwa a Barcelona, bayanai sun nuna cewar ɗan wasa Frenkie de Jong ba a halin yanzu ya fara sake sauya tunani, inda ake ganin tuni ya furta mai horas da 'yan wasan Manchester United Erik ten Hag cewar yana fa buƙatar dangana filin wasa na Old Trafford dan ganin ya bashi gudunmawar da yake buƙata. Idan baka manta ba, a kasuwar 'yan wasa da ta gabata Manchester United ta yi iya ƙoƙarinta dan ganin cewar ta ce fano dan wasa Frenkie de Jong, amma sai dai hakan bai samu ba sakamakon cewar Frenkie de Jong ya ƙi amincewa da tayin Manchester United dan ganin ya dangana ƙungiyar. Amma halin yanzu bayanai sun nuna cewar Frenkie de Jong dai dan wasa ne wanda da yiwuwar fa zai iya dangana wa Manchester United ko a kasuwar 'yan wasa ta watan Janairu ko a kasuwar 'yan wasa ta ƙarshen kakar wasa. Amma fa ka riƙe wannan abu a zuciyanka in kai magoyi bayan Manchester United ne. Babu kuɗaɗe a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda a halin yanzu bayanai sun nuna cewa ƙungiyar hankalinta ya karkata ne ga ɗaukan 'yan wasa a matsayin aro wanda za su iya cike mata gurbin da take buƙata yanzu yanzu don ganin cewar ta samu ta cimma burin ta na fafata gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa. To, bayanai da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG kuwa, kamar yadda muka gama shahurin dan wasanta Lionel Messi ya dawo filin atisaye tare da jerin tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta wato PSG. An masa kuma maraba ta musamman a matsayinsa na dan wasan da ya lashe gasar cin kofin duniya. Lionel Messi da ya shiga cikin tawagar, kuma bayanan da ke fitowa sun nuna cewa Lionel Messi fa tuni ya kulle yarjejeniya tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG na baki na cewar ya amince zai ci gaba da kasancewa ƙungiyar. Ko bayan dawowansa ana sa ran za su tattauna dangane da kontragin nasa don ganin cewar an bashi takardu ya sanya hannu akai a hukumance dan ganin ya zama mallakin ƙungiyar ta PSG na akalla kakar wasa guda kafin wato ya karkare tarihinsa na taka leda a nahiyar Turai, shi ma ya bi sahun dan wasa Cristiano Ronaldo don ganin ya dangana gasar cin kofin MLS ta ƙasar Amurka, kuma watakila gasar cin kofin wato League na ƙasar Saudiya, kamar yadda muka ga mashahurin dan wasa Cristiano Ronaldo ya dangana. Bayani kenan da muke ɗauke da shi a daidai wannan gabar a kasuwar musanyar 'yan wasa. Kuma kamar yadda ka sani, tuni buga ƙungiyar ta Al Nassr ta gabatar da ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Muna ɗauke da sharhi na musamman kan wannan gabatarwa da ƙungiyar ta Al Nassr ta yi wa mashahurin ɗan wasa Cristiano Ronaldo a daidai wannan gabar. Ka ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan shafi na Kurra TV, inda nan ba da jimawa ba za mu wallafa wannan sharhi da muka ɗauko maka dangane da ƙungiyar ta Al Nassr da kuma mashahurin ɗan wasan ta Cristiano Ronaldo. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akan harka ta ƙwallon kafa. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ku 100%. Sai an jima.